Cikin bayanin ki, kin taɓo wani ɓangare, duk da yake baki fayyace ba, da shi procureur ɗin ya yi bayani, ya ce kuka ce a kowane ɓangaren da ya taɓo na ɗaya daga cikin abun da ya ƙara tada muku hankali. Ko menene, ko wani ɓangare ne shi?
Ɓangare bayan ya ida abin, alhamdulillah, na gode. Bayan ya ida bayanai na gashi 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 yara da aka kawo musu, yadda abubuwa suka faru, kuma irin ga matakin da suka ɗaukan ma yaran nan, sai can an tafi sai ya ce amma yana so a sani su ba su tsaida su ba saboda aika-aikar da suka tsince su suna yi na cewa tsakaninsu suna neman juna. Sun tsaida su ne saboda da suka nemi junan sun yada, kowa ya gani.
Wato yada
Kamar su shi yada bidiyon shi shine aka yi laifi, amma abin da suka yi cikin bidiyo, trouble are exactement, amma su abin da suka yi tsakanin su, su wannan ba saboda shi suka tsaida su ba. To ai daga nan ya tada mu daga kwana. Tun menene ta damu daga kwana, sai muka tambayi kanmu, a ba mu gane haka ba. Na farko dai kenan yana nufin cewa doka ba ta yi tanadi ba akan wannan, shine abu na biyu. Menene daɗi ko muhimmancin ya tabbatar ko ya sa mutane su gane wannan? Me ake nufi bayan wannan saƙon? Shin yana nufin cewa ɗiyanmu yanzu da ba su tsoron mama, ba su tsoron baba, ba su jin kumya, su tai su yi ko doka ko ba gwamnati ba za ta musu wani abu ba, haka yake nufi? Koko yana nufin cewa a'a, ko wa'anda kuke tsare da dan a yi ku sani ba mu taka muku doka ba, ko ba mu taka muku burki ba, ko ba mu hwasa aikin ku ba, muna yi ne saboda kaza, ba saboda kaza ba. To sai muke neman mu gane menene muhimmancin wannan bambanci ko jaddadawa da ya yi dangance da bayanan shi. Shi yasa muka nemi, kamar yadda muke yi aiki mu ne na 'yan majalisa, na cewa ko da kana zaɓaɓɓe kana da buƙata a ce kusan ka akwai mai ilimin abun ya ƙara fayyace maka. Da muka je muka yi bincike, sai muka ga cewa kusan mot pour mot, ko a ce a danganta, ko a ce homosexualité, bi ma'ana ko a ce luwaɗi, ko a ce maɗigo, ba a jaddada ba. An yi wasu 'yan kwane-kwane wa'anda kalmomi ne wanda kowa ya ga dama yana iya musu wata fasara. Mai so ya ambace su da luwaɗi zai ambace su, mai so ya ambace su da maɗigo zai ambace su, mai so ya da ambace su da canjin yanayi na rayuwar ɗan adam zai ambace su. Kamar dai doka ce wadda ta buɗe ma komi ƙofa a shigo. Ko kenan sai muka ga cewa to wannan ba daidai ba ne. Shine abu na farko. Abu na biyu kuma, can wani wuri sai aka ba mu labari kamar dan a samu kwana ko a wannan, sai aka ce cikin dokar ita kuma civil na cewa mu muna ce ma, alal misali a ce ko mace ko ma'aurata ko masu mu'amala da juna irin 'yan adam ne, mace da namiji. Amma kwata-kwata wani ɗan kewaye-kewaye ne kake gani an yi akan wannan doka. Kenan shi yasa da muka ga wannan sai muka ce to tun da dai magana ce ake wannan ta aibu, kuma ga al'ummar da aka ma doka, ita al'ummar ga yanda take. Saboda ai al'umma identité ne, ban san me zan ta identité da Hausa ba. Kamar kowace al'umma tana da nata fasara, tana da nata irin abubuwa ko ginshiki ko shika-shikai da za a cewa wannan in ka diba yana da kaza na to wannan ɗin Niger ne. To mu dukkaninmu, koma da masu addini da wanda ba su da addini, mu dukkaninmu babu wani wanda hankalin shi yake ɗauka irin wannan abun. To doka in saboda mu aka yi ta, me yasa ba a fayyace mana dalla dalla dalla, kuma a kare mu dalla dalla abun da ta kumsa akan musibar da take iya aukuwa akan wannan ɓangaren a aza? To kuma shi yasa muka ga cewa to wannan dai ba abun talla ba ne na cewa to bari ai kaza, bari ai kaza. Mun tabbatar da cewa kowa ya yadda kuma kowa ya san da cewa ya kamata wannan wurin a toshe shi, saboda in ba a toshe shi ba hanyoyi ne. Saboda me nake so a gane, musamman kuma zan ƙara jaddada ma kanmu mu 'yan siyasa, yau irin damar ga da Allah ya ba mu, muna kallon tsarin mu ne, muna kallon irin hangen da muke da gaba na program ɗinka ko na ambition ɗinka na siyasa ko na kaza kaza, muna kallon wannan. Yana da kyau. Kamar alal misali ni ɗin nan ina ta hangen wa'annan abubuwan me zai gabatarwa, amma in aka kasance aiki irin wanga ko musiba irin wannan, bai kamata ka yi hankali da ka yi aiki da irin wannan hankalin ba. Har ma kar ka manta, yau dama ce da Allah ya baka, au ka gyara, ka taimaka a gyara yanzu nan, na cewa nan da shekara 50 za a samu al'ummar da ba lalle kai yanzu da abubuwan da kake ta shigowa kana ga cewa nan da shekara ma 10 nan gaba Ba sai an dawo mana da yaƙi na cewa a rihe masallaci ko a yi kaza ko a yi ba, kuna tunanin bai samuwa? To don me kai a yau ba za ka ba da dama wani ya zo duk abin da zai shigo da shi nan da shekara 50 ya shigo da abin da ya ga dama? Don me?
Kuma a ƙasarka.
Kuma a ƙasarka, don me? Kenan wani dama ce Allah ya bamu a yanzu mu gyara, ko a so mu ko a ƙi mu, mun san me yasa muka yi haka nan. Shi yasa kuma har yanzu dai ba ni gajiya, duk inda na je nake cewa na tabbatar, ko da yake na tabbatar da 'yan majalisar mu gaskiya suna, me ake cewa, suna bakin ƙoƙarin su ma talakawa, kuma na tabbatar da cewa ba wani abu ba ne wanda zai gagare su, iyaka kamar yadda muka gayi a sa niyya a aiwatar da abun, kuma kamar yadda dan uwana yanzu ya gayi, a ɗauki dokar. Ina so in dawo akan ita dokar, me ya kamata ta, ban san in za a mini wannan tambayar ba.
Ba matsala, ba matsala.
Amma ina so in ƙara gayi, ni doka, kamar yadda gayi ne, gwamnati tana iya zuwa da shawarar doka, dan majalisa yana iya zuwa da shawarar doka. To ni na gayi, kuma duk masu sauraron mu, ina so wannan tallace nake, in akwai mai ilimin rubuta doka, ina gayyata shi da ya zo ya kawo mana gudunmuwar shi. Saboda ni tsananin dokan nan ina so ta yi tsanani yanda ka san mutum ya kashe mutum an mishi hukunci, haka muke so a yi ta a Nijar. A yi mata hukuncin kisa wanda cewa ba gudu ba ja da baya. Da akwai wani abin da ya haka, muna so a yi haka nan din. Sun sani, shi ya gaya mini yanzu, ya ƙara jaddada mana Nijar muna da ilimin tsara doka. To masu ilimin tsara doka, honorable 'yar siyasa ce, ba lalle ba ne ilimin nata ya kai haka nan. Kenan a zo mana da shawarwari wanda in muka azata ta zamanto doka ce mai tsanani, in an same ka da ita to insha Allah da wannan aiki za a maka hukuncin ka kashe mutum. Sannan kuma yanda ya gai ne irin wannan dokokin, saboda ai wanda yake da labarin system na 'yan luwaɗi da maɗigo wani abu ne wanda ya mamaye duniya, kusan suna riƙe da duniya, mun sani. Amma kuma mu muna riƙe mai, mu kuma mun dogara da mai riƙe da duniya gaba ɗaya. Ko kenan shi yasa ba wani abun tashin hankali ne wurin mu ba. Abin da dai muke so yanzu a gane shine cewa wannan doka ana so ta yi tsanani, sai an sa kowa, an hidda haƙƙin kowa, ko in ce an hidda nauyin da ya rataya akan kowa. In aka yi tsaye da kai, kai tsakaninka da wane da wane kun yi kaza, shi kenan. A sale sali a mata wata kariya. Yan Nijar suna da irin wannan ilimin sale salin wanda kai ma da kai da irin wanda a ce da kamar an ce akan laya, sai a ce da mai kallo da to a bar akan laya akan ta, insha Allah ta'ala, a bar akan laya.
Mun gode wannan, muna sake dawowa. Malam, ana ganin masu irin waɗannan ɗabi'ar mafi akasari 'ya'yan manyan mutane ne, waɗanda ta haka suke ruɗar 'ya'yan talakawa su jefa su cikin wannan masibar, wanda kuma a ƙasar Nijar waɗannan abubuwan duka dai ba a san su ba. Ya kuke ganin kowace mahanya ce za a bi don a ɓullowa wannan matsalar na ganin cewa an taka birkinta?
To, Zakari, shi yaro a tashin shi, yadda malamai suka nuna mana, yakan tashi daga aihuwar shi zuwa ɗan shekara 7 a biri. Biri kuma kowa ya san sarkin ɓanna ne. In ba a kwaɓar shi ba, a daidaita shi ba, to a birin nan zai miƙe. Daga birin nan shekara 7 zuwa 14 sai koma a matsayin kare. Kare shine sarkin dadigis, sarkin yawo, ya bi dare, shine wannan kwararo, shine wannan lungu. Haka kuma za ka same su yara da duk ba su samu tarbiyya ba. To in kana bari suna ma'amala da yaranka, to ala dole za su koya musu wannan mummunar tarbiyya da suke tare da ita. Kenan ba zan taɓa manta ba, akwai wata rana wani yaro ɗan limami ne na masallacin Juma'a, shi ma irin wannan ya yi tashi dai wajen ƙwallo, alhamdulillah, sai wasu ɗiyan masu hali suka kulla alaƙa da shi. Ko vélo bai da, amma su yaran suna da mota. Ya zo zai ɗora ma baban shi shayi da maraice, sai suka ce mishi ya zo ya raka su nan. Baban ya ce mishi to ya tahi. Ya yi wanka ya bi su suka tahi. To Allahu ya alamu wani abu suka shayar da shi, shi da yaro ya mutu. Da su suka kawo shi bakin isa za su nasa shi. Cikin iko Allah, Allah tona asirin su, wani dan unguwa kuma sai ya zo shi ma ya gansu suna calla-calla da gawa, sai suka firgita, ya ce musu lahiya? Suka ce ai wane ne ya mutu. Sai ce to ai ba ajiye shi za ku yi a nan ba, a ruwa ya mutu. Suka yi shiru. Ce to ku kai shi poudrière, a can za a diba shi. To da suka zo sai suka nuna kamar bai da lahiya ne ma. Ko da likitoci suka diba suka ce kai wannan ai gawa ce ma. To sai suka firgita dai, kafin a ce an kirawo jami'an tsaro, saura daga cikin suka tsere, saura su aka kama su. A nan dai uban ya ce ya yahi. Abin da nake so in kwatanta ma mutane a nan, mu kanmu uwaye muna da wani nauyi da Allah ya dora mu Na kulawa da ɗiyanmu akan wa suke mu'amala da su. Saboda in ka diba duka irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wani ba iya su bai, ta hanyar yana tare da wani ne zai koya mishi.
Wato cuɗanya shi da abokai da makamantansu.
Miyagun abokai su ne za su koya mishi har ya kai inda shi kuma zai huce makaɗi da rawa. Saboda ka gani yanzu dai wata yarinyar a gidansu talauci ne, ta kasa danganiya da wannan talaucin, sai ta kulla alaka da wasu irin wannan manyan mata. Tunda kwanakin baya a Maraɗin da kake wannan maganin, sai muka je wani alimentation, wasu yara da mun zamana da su a Arlit suka zo, sai muka tahi irin wannan 'yan sayayya. To irin waɗannan buzaye ne, ita yarinya buzuwa ce, to tana sanye da irin wannan tsaki a kafarta, wadda ita bata san ba ma miye manuhanta ta ɗar mata. Wallahi muna fitowa za ta shiga mota, wasu hajiyoyi manya-manya suka zo da babban mota, suka tsaya, suka miƙo mata waya, ta ce musu miye? Suka ce samu mu waya lamba. Ta ce tami? Suka ce ke kake rena ma mutane wayo, mun san abin da ke ne, diba kawaki. Ta fashe da kuka, ta ce ita wallahi wannan abin da ta sa kawai dan ado ne. Tun daga wannan lokacin ta cire ta. To kaga irin waɗannan abubuwan in aka yi katari da 'yar talaka wadda talauci ya mata kanta, tana nan tana hangen abin da ke jikin wata 'yar uwarta na shadda ko wani kayan kyale-kyale ko mashin ko wani salula ko talaucin yunwa, shi kenan sai ta bi. Uwaye kuma sai su riƙa murna ɗiyarsa ta yi goshi, manyan mutane suke hulɗa da ita, suna huta da ita waje, ba a san me yake faruwa ba. To wannan duka tushen shi wannan tarbiyyar ce. Kenan mu tsare, mu sa ido. Sannan kuma makarantunmu, gurin ba da tarbiyyar yanzu ya zama ta gurin gurɓata tarbiyyar. Tunda kai ka ba da tarbiyyar a gida, yarinya ka an zo an mata tsirara a boko, me tsirara? An gama su da ƙawayenta, an gama ta da abokanta maza, an zo an nuna musu yadda namiji zai kwanta da mace. Ka gani kenan in bata samu namijin ba, za ta iya ta kwatanta da 'yar uwarta mace. Shi ma an bai samu macen ba, zai iya cewa bari ya kwatanta da ɗan uwan shi namiji. To wal iyazu billahi, abin sai gani yayi muni, ya lalace. Abin da ba a samun shi ga dabba ma, dabba ta nemi 'yar uwarta dabba namiji ko sai aka same shi a 'yan adam. To kaga kenan abin kala ana jin labari a wasu ƙasashe na duniya da sauransu, ana gani a wasu kafafen sadarwa, sai gashi abin ya zo ya bayyana a gare mu. Kenan wannan nauyi ne da ya rataya a wuyan magabata. In ba sani ba su sani, in kuma sun sani su ƙara sani. Shi fa Allah subhanahu wataala ya faɗa ta harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi", wanda ya ga wani mummunan aiki to ya canza shi da hannun shi. Kenan yaunin sannan kamar yadda Rajato faɗi zuwa ga honorable, su ne nauyin al'umma ya rataya a wuyansu. Mu ba mun je ba a matsayin mu ko muna malamai mu ce mu ma mun zo assembly dan muna 'yan ƙasa mai magana, ba a zaɓe mu ba, ba mu da wannan hanyar. Illa iyaka faɗa ce tamu ta kafa, amma su da yake Allah ɗora musu nauyi, kuma Allah subhanahu wataala ya sa wannan baiwar Allah tana da zuciyar musulunci, kuma tana jin yaunin a ce a matsayinta na musulma, ba ma wai 'yan siyasa ba ko 'yan majalisa, an yi wani abu da ya ci hurumin musulunci har ta wuto ta magana. Sai mu ce Ubangiji Allah ba mu dubban irin ta, ƙasar mu za ta canza. Saboda mu dai karo na farko da muka ga wani dan majalisa ya fito akan wani aikin asha, ba wai abin da ya taba birjan su ba, a ce za a taba wannan, ita ce kawai ta farko. To mun ce Allah saka mata alkhairi. Kaga mace ce ba namiji ba ne. To sai mu ce mu abin ya mu daɗi, kuma muna ƙara mata addu'a, Ubangiji Allah ya taimake ta cikin wannan aiki. Allah sa gobe mu ganta ma ita ce ma shugaban majalisar dokokin.
Allah ya sa haka nan. Mun gode. Sule, to, magana ko ɗora ne ko akwai ɗora ne?
To,
Maganar malam ya ɗauko zancen cikin makarantun boko. Maimakon a ce wuri ne da za a ba da tarbiyya, yanzu wurin ya koma wajen gurɓata tarbiyya.
Eh, haka ne. Amma kafin can ina son in ɗan ja hankalin honorable, tunda na ji ta yi kira ga masana waɗanda suka iya ƙago doka. Wato ma'ana tana buƙatar waɗanda za su iya domin a yi wannan aiki.
taya musu
Abu ne mai kyau, honorable. To kin san Allah ya riga ya yi mu cikin ƙasashe da mu mun ka tsaye da kanmu a matsayin 'ya'yan ƙasashe matalauta, kuma mun ka talautar da kanmu, duk da shi Allah bai talautar da ƙasashenmu ba ta hanyar arzikatar da mun talautar da kanmu ne ta hanyar ragancinmu, mun talautar da kanmu ne ta hanyar kwaɗayinmu, mun talautar da kanmu ne ta hanyar, me ake cewa, son zuciyarmu. To me nake nufi nan? Kisan akasarin dokoki waɗanda suke kawo mana irin wannan saɓani, suke taɓa tarbiyyarmu, ba daga nan ake ƙaga su ba.
Daga wani taro ne da aka gayyaci shugabannin mu, ko aka gayyaci 'yan majalisar mu, ko aka gayyaci ministocin mu, suke zuwa su fito da su, sai a kawo a ce yanzu ga doka ta ƙasa da ƙasa wadda ta kawo zancen 'yanci kaza, wadda ta kawo zancen 'yanci kaza, wadda ta kawo zancen sakin ragama bisa kan kaza. To idan wannan doka za ku yinta, in Allah ya kaddarta kun yi ta, ku yi mata katangar da babu wata doka da za ta ƙetarwa wadda za ta magana bisa kan maɗigo da luwaɗi da za ta soke ta. Da in ba wannan gardafu kun kai ba, to za ku yin ta a doka ake cewa dokar ƙasa da ƙasa ta yi dokar cikin gida ƙarfi. Wannan haka ne, la loi internationale abin ga prime sur la loi nationale. Kenan abu na wanda ya kamata tun yanzu ku sa shi, yaya za ku yi wannan doka idan kun yi ta?
Wato a ɗauki matakai.
A ɗauki matakai, tun da kin ga abun yanzu ya zama ruwan dare gama duniya cikin manyan ƙasashe na duniya waɗanda su suke kago doka don su zo soki lamirin tarbiyyar a ƙasashen Afirka. Sai a zo mu kuma shugabanninmu dama motocin kwaɗayi suke ɗauka zuwa wannan taro, sai a aje su tashar walakanci. Da fatan kin fahimci abin da nake nufi. Shi yasa suke zo mana tarkacen tarkatarwa, suna kawo mana a majalisar dokoki. Wani bi kai kana dan majalisar na gwamnati, kuna adda rinjayen, amma dokar ba ta yi maka ba ne, ganin kaka in baka kada ta ba ka tona ma kanka asiri, ka ci mutuncin mulkin ka, in kuma ka kada ka ci mutuncin jama'ar da ta wakilto ka, sai ka isa ga ka tsakan maka mai wuya, amma haka za ka rumce idan dai ka kada.
Mun tsinci kanmu cikin
Yawwa, duka wannan duk wanda ke bibiyar harkokin majalisar dokoki ya san kuna fuskantar wannan hali.
Akwai ƙalubale.
Shi yasa tun magana da kiji nace muna miki godiya da ya kasance baki dibi nauyin jam'iyya ba, kin ka nauyin jama'ar da kike wakilci a cikin ɗakin da ake kira majalisar dokokin ƙasa. Waɗannan abubuwa ne. Ita tarbiyya, Zakari, ka san kamar yadda ka ji na ɗauko magana nan, malam ya ɗauko wannan magana. An karkasa ta gida uku: tarbiyya cikin gida, wato daga uwa da uba; tarbiyya ta titi wadda ake samu cikin shakuwa da abokan zama; da tarbiyya ta makaranta. Tarbiyyar nan ta makarantar kamar cikamakin waɗanga ne, kuma ita take kawo gyara ga wagga ta titi ɗin, da yadda ta gida kuma take iya taimakawa a magance abin da 'ya'ya suke ɗaukowa daga saman titi. Saboda saman titi kowa kana iya ka ɗauko na ƙwarai, kana iya ka ɗauko lala. Amma babban illar abun shine a ce daga cikin gida ka tashi da lalar tarbiyya, ko daga makaranta an horar da kai lalar tarbiyya. Waɗanga wurare biyu in ya kasance tarbiyya da to ba za ta iya gyara ta titi ba, sai dai ta assasa abin da titi ya bayar. Ka ɗauka, na taɓa gayin, sai wata rana muna hira da abokai, na ce kai, kamar kaddara da ya zuwa ce an yi ni gwamnan Yamai. Na ce da matasan Yamai ba su suna. Kaga wannan haraka ta ci gidan sa wando ƙasa ƙasan nan, duwawu waje, in ka je masallaci ma wani bai iya, dole sai ya riga ka sujuda saboda kai ya ga bayan ka. Wallahi ni la première mesure da zan ɗauka bisa kan shi ne. Kuma da shi yake kawo luwaɗi, shi yake kawo maɗigo.
Yau ai sun yi ne nasu.
Ƴan mata na yi, samari na yi. Kaga wannan ɗumki na a sako wannan tumbi da ni ga yan mata suna yi da ganganki, ɗumki wanda yake tashi ga tumbi ana ce mishi buzuku ko menene zabarmanci, shi ke kawo wannan iskanci. Duka ya kamata a ce hukuma ta ɗauki mataki ta dakantar da wannan abubuwa. Ba namu ba ne, kuma kowa ya sani. In kana so buga internet ka sa check down ka gani asalin shi menene, su ke yin shi. Tallace ai na taɓa hudin ta bisa wannan plateau. Amma mutane suna gani ɗanka daga cikin gida ya wuce gidan ya hito, uba ya ƙyale, ma'ana ka ba shi damar yayi. Shi yasa ka ji ce abin da gida daga cikin gida uwaye ba su horar da shi ba, waje asasa shi na za ta yi, makaranta kun ba ta magance, sai dai ai ta jirgima tsakanin ɗa da malam. Iyaka malam duk dokar ka ce ni in niya kurba za ni ƙara yarda wanda ya shigo min da check down ba. Yau in ba ka kurwa, in ya hito da lakwal raba shi za ka yi kenan. Dole na gida ya asasa ya taimaka. To amma gashi nan kana gani uwaye sun sani, su suke ba da kuɗin a siyo jean ɗin, su suke ba da kuɗin, kuma in za a siyo jean ɗin ba sai dai a siyo wanda dole na sai ya tsaya da bakin nan.
Ko ka so shi a kasuwa, in ya zo sai
Ko ka so shi a kasuwa, yaro sai ya ɗauka ya kai wurin tela an rage mishi dan dai ya koma mishi wandan zamani. Uwaye sun yi biris sun ƙyale duk, kuma can na za a. To shi yasa kake gani in kamar lokacin da uwaye sun ka kasa, ita hukuma ba ta kasawa. Saboda duk kaga akwai lokaci, lokacin Allah ya ji kanshi General Bare ne, Matasa sun yi yayin sa wando na soje da sa T-shirt ma, in ka gani sai ka aza soja ne. Da an ka fara ganin sun fara sakin hanya, ai kai tsaye an ka ɗauki mataki, an ka dakantar da shi. Da ka sa tenue soja ya gane kai ba soja ba ne, ka san ko kaka ne. Na daidai za su kera ka, ka gane ko? Kuma ka san inda aka yi da kai. To ai ka sai an ka dakantar da wannan. To ko wannan check down da ka ji ina gaya maka na ƴan mata da samarin da mi, wallahi yau in hukuma ta yi niyya dakantar da shi akai. Kuma ai kowa ya san les lesbiennes suna da signe da suke sawa a ƙafa.
Sarƙa wannan ta ƙafa.
Kai ka faɗa. Kowa ya sani. Kenan da ka gan su ka san su. Dan me hukuma ba za ta ɗauka mataki ba?
Da ahu da harshe a san shi.
Da shi duka. Duka an sani. Amma ana gani sai a ƙyale da sunan demokradiyya. Yau ita demokradiyya tarkacen tarkacewa na za a ɗauko a zuba cikin ƙasa. Shi ita demokradiyya tana ta yi, ya an ka karɓo ta, shikenan a zo duk abin da ya kasance shara wanda zai lalata tahiyar ƙasa, shikenan sai a amince da shi saboda an ce mulkin demokradiyya. Ta yi bayani bisa kan cewa, ma'ana abin da na fahimci daga cikin bayanin shi babban alkali na cewa ya dakantar da su ne saboda sun yi Atteinte à l'ordre public.
Yaɗa.
Ma'ana bai ga dokar da ta hukunta homosexualité.
Homosexualité, exactement, nous-mêmes, c'est ce qu'on a compris.
Abin da yake nufi kamar bai ga inda zai amfani ba a dokance Ya ce zai rufe su saboda sun yi homosexuality.
Babu wata doka, eh.
Yau ai akwai homosexuality, no. Akwai abin da in mutum ya yi, kamar me ya kawo hadisi. Ai haka ne. Abu ya zo sai a ce to abin nan ba mu gani cikin ayar Allah ba. Sai a ce amma annabi ya ce kaza. Sai sa hadisin. Kenan akwai abin da in ya kasance yana taɓa, me aka cewa, rayuwar al'umma.
Al'umma.
Kenan doka ta hana shi. Ba wai saboda bidiyo ba, doka ta hana shi. Tunda dai yana taɓa rayuwar. Ya an yi shi ya taɓa wancan ko ordre public ko? Kenan doka ta hana shi. Kada ya yi wata kwana-kwana, ka san su alƙalai suna da hikimarsu da kewaye-kewayensu in sun kare yin abu. In kuma sun ka tashi kulle abin da ya yi niyyar yin kulle su, ya yi niyyar kulle su da shi, sai ya kulle su, ya san hikimar da za shi. To amma yadda ka yi ne waɗannan, a yi doka.
Na'am.
A hana kuma a ɗauki mataki na ladabtarsuwa mai kwari kamar ta huɗu mai tsanani.
Na gode, Sule. Honorable, ban sani ba ko kin